ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Yau Asabar, 1 ga watan Ramadan, hijira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1446, daidai da 1 ga watan March shekara ta 2025. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a gurin kowa. Cikin nimar Allah da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya maimaita mana shekarar musulunci don gabatar da azumin watan Ramadan da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Wannan tafsiri shine na ɗaya a wannan shekara, kuma a wannan masallaci na margayi Malam Salu Alaramma da ke nan Mu'assatul Islah, unguwar Ɗan Dutse, Nura Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Muna gode ma Allah madaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya yi mana na tsawaita rayuwarmu, ya nuna mana wannan wata mai alkhairi, wannan wata mai albarka. Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta qayyimus samawati wal ardi wa man fihin, wa lakal hamdu anta malikus samawati wal ardi wa man fihinna, ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق وقولك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق ولقاؤك حق والساعة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تعبد وأنت على كل شيء قدير. Allah, muna ƙara godiya a gare ka, muna ƙara jinjina da ban girma akan wannan ni'imar da kai mana mai tsada, ka azurta mu muka ga wannan shekara, kuma ka azurta mu muka ga wannan wata. A bara yanzu muna tare da mutane da yawa wanda bana ƙasa ta lulluɓe musu fuska ba tare da sun maka wani laifi ba, ya Allah. Haka nan ka ga dama ka ɗauki rayuwarsu. Mu kuma ba tare da mun maka wani aikin ɗa'a ko burgewa ba, ka jinkirta mana muka kawo yanzu. Allah, muna godiya. Allah, ka ba mu ikon cin moriya wannan ni'ima da kai mana na ganin wannan wata mai albarka. Bayan godiya da muka yi ma Allah maɗaukin sarki na tsawaita rayuwarmu ya nuna mana bana, kuma muna gode mishi akan ni'imar musulunci da ya bar mu da shi, da ni'imar imani da ya bar mu da shi, da kuma ni'ima na lafiya. Wani yana nan da musuluncin da imani bai da lafiya, wani kuma babu ma rayuwar. Allah, muna gode maka akan dukkanin ni'imomin da kai mana na zahiri da na batin. Sa'annan muna godiya ga Allah, sa'annan muna godiya ga iyayenmu waɗanda suka yi wahala da mu tun muna ƙanana har Allah madaukakin sarki ya sa muka kai inda muka kai. Wajibi ne a gare mu mu yi godiya ga malamanmu waɗanda suka karantar da mu Alƙur'ani da sunna, suka karantar da mu wannan tsari da wannan tafarki wanda ya kai mu inda Allah ta'ala ya kai mu a yau. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu, ya gafarta musu, Allah ya haskaka makwancinsu, Allah ta'ala ya sa da mu da su jannatin na'im ne makoman mu baki ɗaya. Dole ne a gare mu idan muka samu kanmu a irin wannan lokaci mu yi godiya ga abokan aiki. Wannan tafsiri na Alƙur'ani wanda muke yi duk shekara, aiki ake yi jajajur kafin ya tabbata ya iso gurin mutane. Akwai bayan Allah waɗanda suka sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu da dukiyarsu da duk wata dama da Allah ya ba su don su ga wannan tafsiri ya gudana. Godiya ta farko wanda zan yi ga alarammiya wadda ita take ja mana wannan karatu tun daga shekarar corona har zuwa yau. Muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, kuma Allah madaukin sarki ya tsare mu, ya tsare al'ummar musulmi baki ɗaya. Dole ne mu yi godiya waɗanda suke taimaka mana wajen aikin nan ya tabbata, musamman Malam Ibrahim wanda yake kullum muna tare da shi a nan Lena Nahar, ba dare ba rana, baya nan baya markas, baya ko ina, ana ta hidima. Wannan bawan Allah muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Godiya ta musamman ga Abdullahi Dauda wanda shi ma da shi ake wannan ɗawainiya, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Akwai Yusufa wanda shi ma kullum yana kula da masallacin nan, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Dole mu yi addu'a ta musamman ga yayanmu kuma mai ƙaunarmu, wacce kusan in ka ce mu'assasa a hannunta yake ba kai kuskure ba, ita ce uwan koko, Allah ya saka mata da alkhairi. Tana baiwa wannan guri kulawa. Muna tare da ita jiya nan da daddare har kusan 12 dare, mu share nan, mu gyara nan, a tsara nan. Wannan baiwa Allah, Allah ya ƙara ma rayuwarta albarka, Allah ya saka mata da alkhairi, ya ji kan iyayenta, ya gafarta musu. Tafsirin bana ya samu tagomashi mabambanta, musamman ga matasan unguwa waɗanda suka ba da haɗin kai wajen tsabtace unguwan nan baki ɗaya da kuma tsabtace ita kanta mu'assasa, musamman abin da ya shafi kwata da makamantansu. Allah ya ta'ala ya saka musu da alkhairi. Akwai bayan Allah da suke ɗaukan nauyin tafsirin nan a gidan rediyo duk shekara. Wajibi ne a gare su, wato a gare mu, mu musu godiya. Akwai wasu bayan Allah mata guda biyu da suka ɗauki tsawon lokaci suna sa tafsirin nan a gidan rediyon Kun FM, amma daga bara wasu dalilai ya sa ba su ɗauka ba, kuma bana ma ba su ɗauka ba. Amma dai kasancewa sun daɗe suna aikin alkhairi, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna. Sai kuma wanda ya ci gaba da ɗaukan tafsirin nan ya sa shi a gidan rediyo na Queen FM, shine ɗaya daga cikin matasa kuma ɗan garin nan namu na Zaria, kuma ɗan tudun wadannan namu, shine ɗan uwa Ismail Magaji Makarfi. Abinda zai baku sha'awa, wallahi ni ban taɓa ganin shi ba a duniya. In ma na taɓa ganin shi, ban san shi ba ne. Ba da shi ya ɗauki nauyin tafsirin bana ma ne mishi magana, ya ce, "Malam, ai mun dingi kenan har abada." Wannan bawan Allah, Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Mutum na biyu da za mu godiya a gare shi shine Provost na FCE, duk da yanzu ba FCE ba ne, FUE ko, Dr. Suleiman Balarabe. Shi ma bara ya ɗauki nauyin sa wannan tafsirin a gidan rediyo na FCE, wato gidan rediyon FUE kenan. A bana za a dinga sa tafsirin ƙarfe 3 zuwa 4 kullum insha Allah, amma tafsirin maza. Tafsirin mata shine za a sa Kun FM ƙarfe 8, wato 9 zuwa 10 a kullum insha Allah. Sai tafsiri wanda ake sa shi a gidan rediyo Alheri Rediyo, wanda ɗaya daga cikin abokanmu kuma 'yan uwa, shi ma duk shekara yana ba da gudunmawar ₦100,000 don a sa wannan tafsiri. Suna sa mana wannan tafsiri ne akan 300,000. To duk shekara yana ba da 1/3.
Shine Alhaji Abdulrahman Albasu. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Allah ya madukiyar shi albarka. Don haka da tafsirin Queen FM da tafsiri na FCE duka an biya, za a ci gaba da sawa kai tsaye. Amma tafsirin Alheri Rediyo shine aka ba da ₦100,000, saura 200,000, ko muna fatan in Allah yadda gabanin Ramadan ya fita za a cika musu kuɗinsu. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wanda ya ɗauki nauyin sa tafsirin a gidan rediyo Najeriya na Kaduna, shi ma Allah ya san ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ko kuma ban taɓa wata mu'amala shi ba, ina jin sunan shi kuma ina ganin shi a social media. Shine mai dialogue ko dialogue ne ko wani abu suna makamancin wannan. Ya ɗauki nauyin sa tafsirin a gidan rediyo Najeriya na Kaduna, shi ma muna roƙon Allah ya ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Sai kuma wasu matasa da suke sana'ar ɗinki a Nijar, mutanen Zaria ne, ana sakin karatun nan a ainihin WhatsApp, su kuma suka ɗauki nauyin sa tafsirin a gidan rediyon Nijar. To Nijar dai ba kama shi ake yi a nan ba, so amma dai mun faɗa ne don mai addu'a a gare su, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Abu na kusa da na ƙarshe shine addu'a ta musamman ga ku ɗalibai waɗanda kuke ba mu lokacinku da kunnuwanku don mu karantar da ku. Hakika wanda ya saurare ka ya taimake ka, domin duk yadda muke so mu gabatar da alkhairin nan, idan muka zo muka tarar da babu kowa, karatun ba zai yiwu ba, ko kuma karatun ba zai sami yadda ake so ba. To kuma ɗalibai, Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan gwagwarmaya, Allah ya sa aljanna ce mako masa. Akwai mutane da yawa da ya kamata in ambace su, amma saboda yanayin lokaci ba zan samu daman ambatan su ba. Amma dole in yi addu'a ga waɗansu bayan Allah wanda lokacin da abubuwa suka taso a gyara nan a sake nan, an musu magana ko za su ba da tallafi, sun ba da tallafi na siyan mic mic, kamar wannan mic ɗin da kuke gani ta gidan rediyo ce, bana aka saye ta, da wacce alarammiya take amfani da ita. Addu'a ta musamman ga Alhaji Mu'azu Musa Sahabi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba mu taɓa yi mishi wani magana na addini ba face ya ba da gudunmawarsa. Akwai Alhaji Ibrahim Hakimi, shi ma ya ba da gudunmawa, Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Mutane daban-daban sun ba da gudunmawa. Insha Allah lokaci bayan lokaci za mu dinga ambatan su, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yadda ya nuna mana bana lafiya, to ya nuna mana mun gama tafsirin lafiya. Kuma Allah ya azurta mu da ikhlasi, kuma Allah ta'ala ya azurta mu da faɗin daidai da aiki da daidai. Hakikatan yadda muke muku addu'a, mu ma muna da buƙatar ku yi mana addu'a. Ku yi mana addu'a Allah ya mana abubuwa kamar haka. Abu na farko shine Allah ya azurta mu da ikhlasi, domin duk abin da kai ba Allah ba kai asara. Abu na biyu, ku tiya mu da addu'a Allah madaukakin sarki ya taimake mu da faɗin daidai da aiki da daidai. Kuma Allah ta'ala ya sa wannan tafsirin ya zama sanadiyar tsiran mu a duniya, kuma ya zama sanadiyar tsiran mu a lahira. Alkhairan duniya da lahira da ake samu a watan Ramadana, Allah ka ba mu. Sharurruka da masifu da bala'i da ake haɗuwa da shi, Allah ta'ala ka tsare muka kare mu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka sa lafiyar ta yi mana amfani. Muna da tsare-tsare a gurin wannan tafsiri wanda mafi yawancin ku sun sani. Daga ciki, tsarin tambayoyi rubutawa ake. Za a rubuta takarda ne a bayar, sai a tantance, sai a karanta. Amma akwai wanda suke bin mu a daga nesa a gidajen rediyo da social media, mukan ba da namba wanda za a dinga turo tambaya. Sai dai muna roƙon arziki, in aka ba da namba ba a kira, text kawai za ka yi ka yi tambaya. Idan baka iya text ba, kar ka kira, saboda ba a iya jure ma ainihin wato ɗaukan wayoyin. Abu na gaba, muna roƙon a ba da haɗin kai. Allah ya sani tafsirin nan, Allah ya mishi albarka, mutane suna zuwa mabambanta, ana cika nan sama, a cika ƙasa, a cika mahanya da ko'ina. Da haka muna da security kala uku. Akwai al'amnu was salama, waɗanda suke su ne security mu na nan mu'assasa da markas. Akwai kuma security na 'yan agaji na ƙungiyar Izala, sannan akwai security 'yan naku. Waɗannan dukansu muna son a ba su haɗin kai a lokacin da aka zo gurin wannan aiki.
Don Allah, idan wata aka ce ta bari ta bari, ko ta matsa ta matsa, ko ta dakata ta dakata, ko ta yi haƙuri, to ta yi haƙuri. A ƙa'idar mu nan babban gurin da muke yin tafsiri, duk wacce take da goyo ba ta shigowa, tunda muna da ƙasa, a ƙasa za a zauna. A ƙasa kuma masallaci ce, wato masallaci ne, duk wanda take da goyo amma ɗanta bai da pampas ba za ta shiga masallaci ba, za ta shiga rumfa ne. Sannan idan an tashi a ba hanya haƙƙinta. Masu zuwa da kayan siyarwa, ba mu hana kowa ya kawo kayan siyarwa ba, amma kar a zuba kaya akan titi a cutar da masu ainihin wato wucewa. Allah muke roƙo ya datar da mu. Allah ta'ala ya sa mu fara a sa'a. Allah ta'ala ya sa yadda muka ga farkon Ramadana lafiya, muga ƙarshen shi lafiya. Allah ta'ala ya sa aljannar Firdaus ita ce makomanmu da mu da ku baki ɗaya. A bara mun fara tafsirin Suratul Ma'ida. Mun kwana a aya ta 43 a wannan sura mai albarka. A bana, insha Allah, za mu tashi daga inda muka tsaya. Ita dai wannan sura, Suratul Ma'ida, inda za mu kwana a aya ta 44, faɗin Allah ta'ala, bismillah al-rammiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Na'am.
فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istahfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada'a fala takhshaw an-nasa wakhshawni wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Wannan aya ita ce aya ta 44 a cikin Suratul Ma'ida. Amma gabanin mu ci gaba da karatun, ita alarmiya za ta karanta ko kuma ta karanta wannan aya ne da ruwayar Warsh. Haka ko da an yi su bambance-bambance, to yana da alaka da ruwayar da take karantawa. A bara mun fara tafsirin ne da ƙira'ar Ibn Kathir, ruwayar Bazzi, amma bana za ta yi karatu ne da ruwayar Warshu insha Allah. A wannan aya Allah madaukin sarki yana ba mu labarin cewa lalle shi Allah madaukakin sarki ya saukar da littafin Attaura, wanda kuma Attaura cike yake ya dunkule shiriya da kuma haske. Wannan aya ɗaya ce tamkar da dubu a fage irin nata. Allah ta'ala ya ce, Inna anzalna Taurata, lalle Musa Allah, in ji Allah, mun saukar da Attaura, fiya, a cikin Attaura, hudan, akwai shiriya, wa nuru, akwai kuma haske. Ai nahnu, lalle Musa Allah, in ji Allah, nazzalna Taurata, mu ne muka saukar da Attaura, ala Musa alaihi salam, ga Annabi Musa, abincin Allah ya tabbata gare shi. Wa fiha, a cikin Attaura, ma yahdi ila alhaqi, akwai abin da yake shiryarwa zuwa gaskiya.
Wa ma yustaba'u bihi min gulubati shahawati wa shubuhati, da kuma wato ku je ku rage daga can ne. Wato a cikin Attaura akwai haske wanda yake haskaka ma mutane daga duhun zalunci da duhu na shubuha da duhu na sha'awa. Ma'ana, duk wanda yake neman shiriya ya riƙe littafin Allah. Attaura ita ce littafi da Allah Ta'ala ya saukar ma Annabi Musa. Allah Ta'ala ya saukar da littattafai da yawa. Akwai Attaura ga Annabi Musa, akwai Linjila ga Annabi Isa, akwai Zabura ga Annabi Dawud, akwai Suhuf ga Annabi Ibrahim, akwai Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan littattafai dukkaninsu an shafe hukuncinsu matuƙar ya saba da abin da yake cikin Alƙur'ani. Idan aka samu wata doka a cikin Attaura, ko aka samu wata doka a cikin Injila, ko aka samu wata doka a cikin Zabura, ko aka samu wata doka a cikin Suhuf, ya zama ya saba da dokar da ke cikin Alƙur'ani, ba za a aiki da shi ba. Abin da za a aiki da shi shine Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani ya shafa duk wata doka wadda ba tashi ba. Amma idan akwai doka a cikin Attaura ko Injila ko Zabura, kuma ta yi mutabaka da abin da ke cikin Alƙur'ani, za a bi. In aka bi Ƙur'ani aka bi, ba wacce dokar aka bi ba. To shine Allah Ta'ala yake jinjina mu wannan littafi nashi da ya saukar ma Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce lalle Musa, Allah in ji Allah, mun saukar da Attaura, a cikinta fiya, a cikinta hudan, akwai shiriya, wa nurun, kuma akwai haske. Ya hukumu bi annabiyuna, annabawa suna aiki da ita, lilladina aslamu, ga waɗanda suka miƙa wuya. Wato ya hukumu bi annabiyuna alladina aslamu, annabawa da suka miƙa wuya ga Allah madaukakin sarki suna yin aiki da Attaura. Lilladina hadu, ga waɗanda suke Yahudawa. Ai wa yahkumu bi hukumi taurati al-anbiya'ul kiram, annabawa masu daraja suna yin aiki da Attaura, waɗanda yake su annabawa sadatul anami alaihimus salam, su ne jagororin al'umma, amincin Allah ya tabbata a gare su. Alladhina taslamu lillahi ta'ala, su annabawa su ne waɗanda suka miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, zahiran wa batinan, a zahiri da baɗini, annabawan Allah kaf sun miƙa wuya ga Allah. Fa yahkumuna biha, annabawan Allah suna hukunci da Attaura, bainal Yahudi, tsakanin Yahudawa. Idan Yahudawa suka yi saɓani ko suka yi laifi ko suka yi saɓa ma shari'a, to ana ɗauko Attaura ne a yi musu hukunci da ita. La yakhrujuna an hukmiha, annabawan Allah ba sa fita akan hukuncin Attaura. Wala yubaddilunaha, kuma ba sa canza Attaura. Wala yuharrifunaha, kuma ba sa jirkita ta. Duk abin da Qur'ani ya faɗa a cikin Attaura, wato duk abin da Allah ya faɗa a cikin Attaura, suna aiki da shi, ba sa canzawa, ba sa jirkitawa, ba sa tauyewa. Warabbaniyuna, haka nan malamansu waɗanda suke rabbaniyai, masu ba da tarbiyya, malamai masu hikima, su ma suna yin aiki da ainihin Attaura. Wal ahbaru, da manya-manyan malamai, su ma suna yin aiki da Attaura. Bimastuhfizu min kitabillah, da abin da suka haddace na littafin Allah. Ai wa yahkumu bit taurati wa ahkamiha aidan. Bayan annabawan Allah da suke aiki da Attaura, to har ila yau cikin waɗanda suke yin aiki, suke hukunci da Attaura, akwai arrabbaniyuna, malamai rabbaniyai. Su wane ne malamai rabbaniyai? Wa humul ulama'u, su ne malamai Alhukama'u, ma'abota hikima da hukunci, al'ubbad, masu yawan ibada, alladhina yurabbuna an-nasa bi sigari al-ilmi qabla kibarihi, waɗanda suke yi ma mutane tarbiyya su ba su ƙananan ilimi gabanin su ba su manyan ilimi. To a nan kowa ya tsaya ya saurare ni da kyau. Ƙa'idar ilimi da ƙa'idan malinta, ana fara karantar da al'umma ƙananan abubuwa ne, ba manya-manyan abubuwa ba. Duk malamin da ya zo zai karantar da ku hukuncin Allah, ya tsallake ƙananan littattafai ya koma manya-manyan littattafai, ba malami ba ne rabbani. Kuma magana ta gaskiya, yana da cikin matsalolin da muke samu a yau a ilimi, kaga ilimi ya shiga uku, ya lalace a ƙasar nan. Sai kaga yaro bai gama sakandiri ba, amma yana zuwa karatun Bukhari, kun bai iya Arba'unan Nawawi ba, bai iya Umdatul Ahkam ba, bai iya Bulugul Maram ba, ƙananan littattafai duk bai iya ba, amma da an yi magana sai ya ce hadisi yana cikin Bukhari. Tabbas hadisi yana cikin Bukhari, ya tabbata, amma ɗalibin ilimi, malami rabbani, yana fara karatu ne daga ƙasa. Ko kaji mutum ya ce wa zai karantar da littafi At-Tamhid na Ibn Abdul Barr ko Al-Istizkar, a lokacin da al'umma ba su iya alwala ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya taimama ba, ba san hukuncin al'ada ba, ba su iya zamantakewa da mazajensu ba, sai a ji ana ɗauko manya-manyan masail ana watsawa a cikin al'umma. Wannan ba daidai ba ne. Kuma wannan waɗanda suke da kaso mai tsoka a wannan kuskuren mafi yawanci 'yan uwanmu ne, Ahlus sunna, masu da'awar sunna. Wannan kuskuren an fi samu a cikinmu, amma waɗanda ba mu ba, magana ta gaskiya tsakanin da Allah, suna fara karatu ne daga ƙasa. Mutum ya fara daga ƙawa'idi, Ahalari, Ishmawi, Izziya, Risala, Askari, ya ta nunawa har ya kai Muktasar, ya ɗauko littattafan lugha tun daga ƙasa har ya kai sama, littattafan hadisi daga Arba'unan Nawawi har ya kai sama. Wannan ita ce ƙa'idar karantarwa. Ke ma a matsayinki na uwa ki kula da wannan, kai ma a matsayinka na malami ka kula da wannan. Da haka idan aka ce malami rabbani, shine wanda yake koyar da ƙananan ilimi gabanin aje ina manya-manyan ilimi. Wal ahbar, idan kuma aka ce al ahbar, wa humul ulama'ul kibar, su ne manya-manyan malamai, zawul ilmi alwasi', waɗanda suke da ilimi mai yawa, almuhkimuna bi ilmihim, waɗanda suke yin hukunci da aiki da iliminsu. Wa zalika li anna Allah ta'ala, domin su malamai Allah madaukakin sarki ja'alahum, ya sanya su ulama'a ala kitabihi, su ne amintattu game da littafin Allah. Allahu akbar. Malamai su Allah ya ɗaura musu nauyin kiyaye dokar Allah da littafin Allah da hukuncin Allah. Don haka Allah ya girmama su, kuma ku girmama su. Duk wata tawaga da aka ɗauko, musamman a yanzu an fara ɗauko tawaga na wulaƙanta malamai da ci musu mutunci da isƙaƙin darajarsu da nuna su ba kowa ba ne. To billahi al'azimi, duk al'ummar da ta ɗauki wannan ta shiga uku, ta lalace. Allah ta'ala ya sanya malamai umana, su ne amintattu ala kitabihi, ga littafin shi. Shi za ka yi mamaki, wa mutane sun yadda malami ya koya musu abin da zai kai su aljanna, sun yadda da malami ya kula da rayuwar addininsu. Idan aka yi mutuwa, wa ake nema? Malamai. Su suke wanka, su suke limancin sallah. In aka zo rabon gado, wa ake nema? Malamai. In za a ɗaura aure, wa ake nema? Malamai. In aure ya lalace, wa ake nema ya gyara? Hukunce-hukuncen jinin al'ada, wa ake nema? Amma duk wannan aikin da suke yi, ba a ganin darajarsu, ba a ganin ƙimarsu, har sai ka ji wani ya zo a social media Ba wai a nesa da malamai ba, gar da gar yana kallon malamai yana gaggaya musu magana, yana cewa ai yanzu malamai sun lalace, su ma ba su da haɗin kai. Wanda ba a nesa yake faɗa ba, malamai yake gaya mawa. Malamai sun koma sai sa riga. A wata da malami ya sa riga mai kyau, dan menene malami wai zai sa riga mai kyau? Ibrahim, bashi bashi kawai, za ku raba mun hankali ne. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To wannan ba ƙaramin musiba ba ne. A kullum mutane su fahimci wannan da kyau. Malamai su ne unama, umana, ma'ana amintattu a kan addinin al'umma da kuma littafin Allah. Shine Allah ta'ala yake cewa wal rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada. Sun kasance su suna da shaida akan wannan al'amar. Shine Allah ta'ala ya ce wa zalika, malam ya ce abin da isa malamai suke aiki da littafin Allah at-taura, li'anna Allah, domin Allah madaukakin sarki, ja'alahum umana'a, Allah ya sanya malamai a matsayin amintattu ala kitabihi, a game da littafin shi, istawdahum iyyahu. Allahu akbar. Allah ya ɗauki littafin shi da dokokin shi ya ba da ajiya da amana da kulawa a hannun malamai. Wa amarahum an yudhiru, kuma Allah madaukakin sarki ya umarci malamai su bayyana maganarsa, dokokinsa, ka'idodinsa, wa ya'maluna bihi, kuma su yi aiki da abin da yake cikin littafin Allah. Wa aujaba alaihim hifzahu, kuma Allah ya ɗaura ma malamai su kiyaye dokar Allah da littafin Allah, mina ziyadati, kar a yi ƙari a ƙur'ani ko kuma a littafin Allah, wannan kusani, kuma kada a rage maganar Allah, wal kitmani, kuma kar a ɓoye, in gaskiya ta fito a faɗa. Wannan aikin malamai kenan. Kuma aka ce malamai, kar ku ɗauka sai malaman wannan al'ummar, tun daga malaman Banu Isra'ila wanda aka sauka musu da Attaura da Injila. Sai Allah ya ce wa kanu, su malamai sun kasance alayhi, akan wannan aiki, shuhada, a matsayin shaidu. Ai shuhada, ai shuhada ala kitabi, shuhada ala annahu kitabullah. Su malamai suna da shaidar cewa lalle littafin Allah ne, nazala min indillahi, ya sauko daga gurin Allah, wa fihi hukmullahi, a cikin littafin Allah akwai hukuncin Allah, wa hum mu'tamanuna ala tablighihi, kuma su malamai su aka ɗaura ma aikin isar da saƙon Allah. To a nan cikin bala'in da muke ciki a ƙasar nan a Najeriya, kowa ma mai wa'azi, kowa ma yana da bakin abin da zai faɗa, da malami da jahili. Da haka duk wanda yake iya siyan waya, ya iya sa data, to zai iya ma kowa raddi, kowa zai iya mishi raddi. Wanda kuma haka Allah ya tsara addini ba. Wanda Allah ya tsara ya isar da saƙonsa shine wa malami. Wa hifzihi, kuma su dai malaman da su aka ɗaura ma kiyaye littafin Allah, min tabadili, daga canzawa, wata harifi, da jirkitawa, wal kitimani, da ɓoyewa. Wa min zalika, daga cikin kuma aikin da Allah ya sanya ma malamai, hukumu bin rajimi zani, su yi hukunci ga wanda ya yi zina a jefe shi, almuhsan, wanda ya taɓa yin aure. Ƙa'ida idan mutum ya yi aure ya zina, to jefe shi ake. Wa ithbatu anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama huwa rasulu, kuma suna masu shaida cewa lallai Annabi Muhammad shine manzon Allah, almuntabar almadhkur fi tawrati, annabin nan da ake jiran shi, wanda aka ambace shi a cikin Attaura. Su fa malaman Yahudawa sun san haka, shi yasa da Allah ya saukar da Attaura ya ba su wannan aiki. Sai Allah ya ce fala takhshawun nasa, kada ku ji tsoron mutane, wakhshawni, ku ji tsorona. Ai fa ma dumtum qad istuhfiztum ala kitabillah, matuƙar kun kiyaye littafin Allah, ya ulama al-yahudi, ya ko malaman Yahudawa, fala takhshawun nasa, Kada ku ji tsoron mutane, fi tanfizi hukumi, wajen zartar da hukunci na, wa imba'ihi alaihim, da zartar musu da shi. Fa innahum la yaqdiruna ala darrikum wala naf'ikum illa bi idni. Babu wani wanda ya isa ya iya cutar da kai, babu wani ya isa ya iya amfanar da kai sai Allah ya ga dama. Ku riƙe wannan ka'idar, jama'a musulmi. Ko wani malami ne kaji ya faɗi gaskiya aka kashe shi ko? To ina mai tabbatar maka ba a kashe shi ranar da ake so a kashe shi ba, sai ranar da Allah ya so a kashe shi. Yanzu Malam Jafar ba an kashe shi ba? Allah kada ya san shekarun da aka so ana so a kashe shi bai kasu ba. Malam Albani ba an kashe shi ba? Allah kada ya san lokacin da aka ɗauka ana son a kashe shi bai kasu ba. Ni ba an so a kashe ni ba? Ina cikin mota aka watsa mun fetur, aka cinna wuta, bata cinnu ba. Duk wanda ya fesa maka fetur ya cinna wuta, mai burin shi? To amma na mutum da aka kar ka ji tsoron faɗin gaskiya. Ko nufi aka yi a cutar da kai, in Allah bai so ka cutu ba, ba za ka cutu ba. Ko nufi aka yi ka amfanin, Allah bai amfanar da kai ba, ba za ka amfanu ba. Ina fata an fahimci wannan da kyau. To da haka sai Allah yake nuna ma malaman Yahudawa su faɗi gaskiya, su zartar da hukuncin Allah, babu wanda ya isa ya cutar da su, babu wanda ya isa ya amfanar da su. Fa innal hafiza ala shay'i, domin duk mai kiyaye wani abu, al'amina haqqal amanati, wanda yake amintacce mai cikakkiyar amana, la yakhsha ahadan fil qiyami biwajhi amanatihi, baya jin tsoron wani wajen kiyaye wannan amanar. Walakinahu yakhsha alladhi ista'manahu, yana je jin tsoron wanda ya bashi amanar. Da haka wane ne ya ba malamai amanar addini? Allah. To da haka ba sa jin tsoron kowa sai wa? Sai Allah. To shine Allah ta'ala yake ce ma malamai su ji tsoron Allah. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Allah ya ce kada ku sayar da ayoyina da ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. Ai wala tatrakul hukma bi ayati kitabi ayyuhal ulama'u, ya ku malamai, kada ku daina hukunci da ayoyin littafi na, fataktubuna alhaqqa, ku zo kuna ɓoye gaskiya, wa tuzhiru albatila, kuna bayyana ɓarna, li ajli mata'in qalilin, saboda burin ɗan jin daɗi ɗan kaɗan. Yanzu ka duba abin da aka bautar da mutane a yau. Yau an waye gari malamai an talautar da su. Da haka dole malami ya zama karen farautar 'yan siyasa, dole malami ya zama yana lallaba masu kuɗi, ya zama kaskantacce. Idan kuma malamai suka tsaya da ƙafafuwansu, suna sana'a, suna rayuwa yadda kowa yake yi, su zama abin zargi. Idan ba su yi sana'a ba, aka gansu da tsimma, wulaƙantattu. Idan kuma suka sa sutura, suka yi gida mai kyau, suka hawa mota mai kyau, a zarge su. To gara a zarge ka ka tsayi da ƙafafuwarka, da a zarge ka ka bar gaskiya don a baka ɗan wani abu kaɗan. Shi yasa kuma sai Allah ta'ala ya nuna ma malamai, wala tashtaru bi ayati, sai ce thamanan kathira, sai ce thamanan qalila, yan kuɗi yan kaɗan. Ashe duk abin da yan siyasa suke ba wasu malamai ba sa faɗin gaskiya, wallahi kaɗan suke ba su. Ko da ko sun baka biliyan 100, Allah ya ce abin da suka baka kaɗan ne, domin ba za ka gane kaɗan ba ne sai ka haɗa abin da suka baka da abin da Allah, za ka gane abin da suka baka kaɗan ne. Da haka ya ku malamai, babu wani malami da aka ce kare alaƙa da ɗan siyasa, babu wani malami da aka ce kare alaƙa da gwamnati, babu wani malami da aka ce kare alaƙa da 'yan kasuwa, babu wani malami da aka ce kare alaƙa da mahukunta. Amma duk wanda za ka yi alaƙa da shi, ka gaya mai gaskiya komai ɗacinta. Shi ne Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda ya kiyaye hukunci da abin da Allah ya sauka, fa ulaika humul kafirun, waɗannan su ne kafirai. Allah ka tsare mu. To wannan zungureriyar aya, wai me ya faru? To asalin wannan aya tana da abin da ake ce mishi sababun nuzul. Tana da mene? Sababun nuzul. Abin da ake nufi da sababun nuzul shine dalilin saukanta.
Sahabu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Bara ibn Azib, Allah ya kare yadda a gare shi, a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi na 1700, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata ne ya zo wucewa, sai ya tarar da wani Bayahude a wulakance ana dukan shi. Fada'ahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai annabi ya kira Yahudawa. Fa qala, sai ya ce: haka za tajiduna al-hadd az-zani fi kitabikum? Da Yahude ne yayi zina, da yayi zina kuma ya taba yin aure. A shari'ar musulunci, idan mutum yana da aure yayi zina, me za a yi mai? Za a jefe shi ko? To su Yahudawa da yayi zina, madadin su jefe shi, sai suka yi mai bulala. Sai suka yi mishi mene? Bulala. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: haka nan kuke samun haddi, hukuncin mazinaci a cikin littafin ku? Qalu na'am, sai suka ce eh. Fada'a rajulan min ulama'ihim, sai Annabi ya kira wani malami a cikin malaman Yahudawa. Faqala, sai Annabi ya ce ma malamin: Anshuduka billahi alladhi anzala at-taurata ala Musa, ina hada ka da Allah wanda ya saukar da at-taura ga Annabi Musa, haka za tajiduna hadda zani fi kitabikum? Haka kuka tarar da hukuncin mazinaci a littafin ku? Qala la, sai ce in dai maganar gaskiya ce tsakani da Allah, ba haka hukuncin yake ba. Walaula annaka nashattani bi hadha lam ukhbirka, ya ce ba dan ka hada ni da Allah ba, wallahi da ban gaya maka gaskiya ba. Kuna ganewa? Najiduhu ar-rajma, abin da muka samu a ainihin wato littafin at-taura shine idan mutum yayi zina a jefe shi. Me za a yi? A jefe shi. To amma me isa malaman Yahudawa suka ɓoye gaskiya? Ku ji daga bakina, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Annabi Muhammad. Sai ya ce: walakinnahu kathura fi ashrafina. Manya-manyan Yahudawa mazinata ne, kuma ila yawmina hadha. To saboda manyan su suna yi, kuma idan mutum yayi, mai Allah ya ce ai mai? To idan aka ce gwamna yayi zina a jefe shi, da matsala ko babu? A ce minista ne a fito da shi a jefe shi, akwai matsala ko babu? To tunda manya na yi, fa kunna idza akhadna sharifa taraknahu. To su Yahudawa idan suka tarar da babban mutum yayi laifi, so sai a ƙyale shi. Wa idza akhadna dha'ifa aqamna alayhi al-hadda. Amma idan talaka mai rauni yayi laifi, sai a tsayar mishi da hukunci. Kulna, sai malaman Yahudawa sai suka yi mitin, sai suka ce: ta'alau, ku zo mu yi mitin, fa nashtami ala shay'in nuqimuhu ala sharifi wal wadi', mu fidda wani hukunci wanda da babba da ƙarami in yayi shi za a yi mai. Kuna ganewa kuwa? Idan babba yayi, a farkon al'amari me ake mai? A rabu da shi. Amma mai Allah ya ce a yi mai? A jefe shi. Amma idan talaka yayi, sai a jefe shi. Sai suka ga zaluncin yayi muni, sai suka yi mitin, suka ce to su zo su yi mitin su fidda abu ɗaya: wannan da ake ƙyale shi babba, a daina ƙyale shi; ƙarami kuma da ake jefe shi, mai rauni, a daina jefe shi. Fa jama'ana ala tahmima wal jadda makanar rajimi. Sai aka ce to a dinga gwasular da mutum, ana turmutsa hancin shi, sai a mai bulala. Idan mutum ya zina kuma yana da aure, madadin a jefe shi, sai zo su zazzage shi, su tsuntsuntsula mishi bulala. Kuna ganewa? To sai suka yi mitin akan wannan. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: Allahumma ya Allah, inni awwalu man ahya amrika id amatu. Ni ne mutum na farko da zan zartar da, zan rayar da, zan tabbatar da al'amarinka idan aka kashe. Idan ya zama akwai wani dokar Allah an daina aiki, ko da malamai ba sa faɗin gaskiya, to kai ka zama mutum na farko da zai fara zama mai faɗin gaskiya. Wannan shine Ahlus sunna mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa anzalallahu azza wa jalla, Sai Allah ta'ala ya saukar da ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
Na'am.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم ياتوك.
Haka.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم توتوه فاحذروا.
Na'am.
ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم.
Na'am.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Yahudawa sun ɗauki wannan tsari, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi waccan magana, ya ce ya Allah, ni ne mutum na farko mai raya gaskiya in aka kashe ta, mai tabbatar da gaskiya in aka kore ta. Sai Allah ya saukar mishi da ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, waɗannan da suke gaggawan kafirci kar su dame ka. Har inda Allah ta'ala yake cewa wa in utitum hadha fakhuduhu, idan aka zo musu da hukuncin da ya musu su karɓa, wa in lam tu'tau fahdharu, idan kuma aka zo musu da hukuncin da bai musu ba su ki ansa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙarfafa gwiwarsa game da aiki da faɗin gaskiya. Wannan aya ƙalubale ne ga malaman wannan al'umma tsakanin da Allah. Har yanzu akwai malaman Allah ba su ƙare ba, kuma ba za su ƙare ba har abada. Amma da yawa yawan malamai masu faɗa a ji suna so su zama 'yan amshin shata. Duk abin da gwamnati ta yi sai a ce daidai ne, ko a yi haƙuri ko a ƙyale, a lallaba a haka. Yanzu jama'a musulmi, ku kalli halin da muke ciki a Najeriya. Ka kalli wannan gwamnati wadda take ci, musamman gwamnatin tarayya. Tun da wannan gwamnatin ta kafu, ta dingi ɗaɗara mana dalma a gadon baya. Sufit ɗin shugaban ƙasa na farko janye tallafi. Tun daga ranar da bawan Allah ne ya janye tallafi ila yau na za ake shiga cikin wahala. Abu ɗaya aka yi mana wanda muka ji dama-dama shine saukowar abinci. Tabbas abinci ya yi sauƙi, amma wallahi har saukowar abincin yana da alkhairi, yana da sharri. Me sharrin? An kuma karya manoma. Da haka idan za a taimaki al'umma, mutum ne ya sai taki, ya kashe kuɗi, ya yi wahala, sa'an nan kuma ka kawo abinci daga waje. Abinda muke cewa sauƙaƙa abinci abu ne mai kyau, amma abinda muke ce ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaki manoma da sauƙi ga taki da abin feshi, to sai abincin ya yi sauƙi, manoman ba su yi asara ba, su kuma mutane waɗanda ba manoma ba su kuma ba su wahala ba. To wajibi ne a gaya ma gwamnati gaskiya, dole ne a gaya ma gwamnati gaskiya. To amma wasu irin gwamnatoci ne da za su baka mamaki, wai gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko kwamishina ko minista ko wani mai madafan iko, da ka faɗi gaskiya akan abin da ya shafe shi, sai a ce wannan ɗan adawa. A to nan ba yanzu muke cewa ga wasu malamai sun zama yan amshin shata ba? A to mu ba a cikin malamai muke ba? Ai ko baka ce mana malamai ba, ai ka san aƙalla shi inda muna tare da malamai. Amma muka iya daure muka gaya ma ƴan uwanmu gaskiya, sai wanda ba ɗan uwanmu ba ne ba za a gaya mai gaskiya ba? Wajibi ne a gaya ma kowa gaskiya. Gwamnatoci, ku sauƙaƙa ma al'umma. Malamai da kuke kusa da gwamnati, ku gaya mata gaskiya da sauƙaƙa ma al'umma, saboda ana mulki mutane ne, ba dabbobi ake mulki ba. To shine Allah ta'ala ya nuna aikin malamai faɗin gaskiya.
Ɓoye gaskiya ɗabi'a ce ta Yahudawa. Ga Yahudawa can, Allah ya faɗa a cikin Attaura, idan mutum ya yi zina a kashe shi, a jefe shi, amma sai aka ɓoye, sai aka ce in ya yi zina a gwasare shi, a yi mishi me? A yi mishi bulala. Da haka wajibi ne ga malamai su zama masu aiki da littafin Allah. Sai Allah ya ce wa mallam ya hukum bima anzalallah, duk wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafiruna, waɗannan su ne kafirai. Allah ta'ala ka tsare mu daga yin kafirci. To akwai wata fa'ida ilmiya wadda na so in fitar da ita a nan. A wannan aya Allah ta'ala yana cewa inna anzalna Taurata, lalle Musa Allah, in ji Allah, mun saukar da Attaura. Fiha, a cikin Attaura, hudan, akwai shiriya, wa nurun, akwai haske. Wani zai iya cewa ashe shiriya da haske ya kare a cikin Attaura. La, duk littafin da Allah ya saukar akwai shiriya, akwai haske a ciki. Duk littafin da Allah ya saukar akwai shiriya, akwai haske. Kuma na hankalin ku nan, Allah ya siffanta Attaura da manya-manyan fa'idoji guda nawa? Biyu. Fa'ida ta farko me? Shiriya. Fa'ida ta biyu me? Haske. To mu kuma littafin mu Alƙur'ani, wanda yake ya fi Attaura, shi ma Allah ya siffanta shi da shiriya da haske. Amma kun san ba
الله الرحمن الرحيم.
Na.
ألف لام ميم.
Na.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Na.
هدى للمتقين.
Allah ya ce alif lam mim zalikal kitabu, wannan littafin wanne kenan? Alqur'ani. La raiba fihi, babu shakka a cikin shi, babu kokonto. Sai Allah ya siffanta shi da me? Hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu mai masu tsoron Allah. A cikin Suratul Baqara da Allah yake magana game da watan Ramadana, me ya ce a laramiya?
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
A Ƙur'ani da Allah ya so ya nuna a cikin Alƙur'ani akwai shiriya, bayan alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin, da ya zo yana so ya mana bayani game da watan Ramadana, sai Allah ya ce shahru Ramadana, watan Ramadana, alladhi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin sa. Menene aikin Qur'ani? Sai ya ce hudan linnas, shi Qur'ani shiriya ne ga mutane. Kaga kwatankwacin siffar da aka baiwa Attaura, sai aka baiwa me? Alqur'ani. A cikin Alqur'ani, a cikin Attaura akwai me? Shiriya. Qur'ani kuma shi ma menene? Shiriya ne. Abu na biyu inda zaka gane duk inda Qur'ani ya zo ya fi abin da ba shi ba. Kun ga Attaura, Allah cewa inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Lalle musu Allah, in ji Allah, mun saukar da Attaura. Kuma da hankalinku. Sai Allah ya ce fiha, a cikin Attaura, hudan, akwai shiriya, wa nurun, akwai haske. Ma'ana akwai shiriya, akwai abin da kuma ba shiriya ba ne. Akwai haske, akwai abin da kuma me? Ma'ana a ciki ne akwai. Amma shi Alkur'ani mai Allah ya ce? Maimaita shahu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Shi Qur'ani sai Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas. Allah bai ce a cikin Alqur'ani akwai shiriya ba. Sai Allah ya ce Qur'ani menene? Kun gane bambanci ko? Kun gane bambanci ko? Na ɗaya kenan. Abu na biyu, Attaura Allah ya siffanta ta tana da haske. Alqur'ani sai Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, Haƙiƙa mun saukar muku da hujja wurin Ubangijinku. Wa anzalna ilaikum nuran, sai Allah ya ce mun saukar muku da haske. Ma'ana Qur'anin gaba ɗaya shi menene? Amma Attaura ina aka samu hasken? A ciki. Isa kamar ba ku ganewa ba, ba ku sawar ba ne, ba ku da kuɗi ne? Ba ku da kuɗi ne? To Allah ya ba ku, Allah yana sa addu'a, ko ya addu'a Allah ya bashi. Attaura a cikinta akwai me? Shari'a. Shi kuma Qur'ani menene? Attaura a cikinta akwai me? Shi Qur'ani gaba ɗayan shi me? Kun gane bambanci guda biyu? To kun bari ku gane bambancin hasken Qur'ani da hasken Attaura da bambanci. Allah madaukakin sarki da ya tashi bayanin hasken da ya baiwa Annabi Musa na Attaura, sai Allah ya ce wala qad ataina Musa wa Haruna al-furqan.
ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين.
Allah ta'ala sai ya ce wala qad haqiqa ataina Musa, Musa Allah inji Allah, mun baiwa Annabi Musa wa Haruna da Annabi Haruna al-furqan, rarrabewa, shari'a mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, wa diya'an, kuma mun ba su haske. Sai Allah ya kira hasken Annabi Musa da diya. To a ƙa'ida haske wanda aka siffanta shi da biya haske ne mai zafi. Alarammiya lebo a ƙur'ani akwai inda Allah ta'ala ya nuna hasken rana yana da zafi, amma hasken wata shi bai da zafi. Rana tana haske ko ba ta da shi? Amma hasken mai zafi ne ko mara zafi? Wata yana da haske ko bai da shi? Mai zafi ne? Tuno mana ayar.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Na.
والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها.
Ba ita nake nema ba. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya.
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا.
Na.
وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
Na.
ما خلق الله ذلك إلا بالحق.
Haka.
نفصل الآيات لقوم يتقون.
Allah ya ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'a. Allah shine ya sanya rana mai haske, amma wani irin haske? Mai zafi, mai kuna. Wal qamara Nura, wata kuma mai haske mai sanyi. To da Allah ya tashi bayyana hasken Attaura, sai Allah ya ce wala qad ataina Musa wa Haruna al-furqan, sai ya ce me? Wa diya'a. Haske ne amma mai zafi. Dalili ko shari'ar Annabi Musa tana da tsanani ba irin tamu ba. Misali, a shari'ar Annabi Musa, a shari'ar mu, idan fitsari ya taba jikinka me za ka yi ka tsarkaka? Su idan fitsari ya taba jikinka za ka yi ta kankara gurin sai jini ya zubo ne. Akwai zafi ko babu? Kun gane bambancin ko? Ko da Qur'ani ya kira littafin Annabi Musa mai haske, to amma wani irin haske ne? Mai zafi. Amma mu hasken annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haske ne mara zafi. Shine ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, haqiqa hujja da dalilai sun zo muku daga gurin Ubangijinku. Wa anzalna, kuma muka saukar, ilaikum, gare ku, nuran, wani haske, mubinan, bayyananne. Kaga da Allah ya tashi faɗin hasken Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai siffanta shi da me? Nur.
Hasken Annabi Musa sai siffanta shi da me? Biya. To biya haske ne wani iri? Nur haske ne wani iri? Bambancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkanin annabawa kenan. To shine a nan Allah ta'ala ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Wannan aya nan za mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Sai gobe idan Allah ya sa muna numfashi za mu maimaita wannan ayar mu karasa fa'idojin da suke cikinta. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu fara tafsirin nan a sa'a. Muna ƙara addu'a ta musamman waɗanda suka ɗauki nauyin wannan tafsiri, musamman Alhaji Ismail Magaji Makarfi wanda ya ɗauki nauyin a sashi a gidan rediyo. Allah ya mishi sakayya da gidan aljanna, Allah ya ji ɗan iyayen shi ya gafarta musu. Mu kuma da muke yin tafsirin, Allah ya azurta mu da ikhlasi. Ko kuma da kuke sauraron mu, Allah ya muku albarka, Allah ya sa gaba ɗaya masaukin mu a lahira ya zama jannatun na'im. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.